Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen wani littafin nan namu mai suna Kwartan Manya, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zama suka yi a rolls ɗin falon ita da Sabrin. Ma'aikatan gidan ne suka fara gyara glass ɗin da ya tarwatse a tiles. Su ma jikinsu sai ɓari yake don sun tsorata da yanayin da suka ga Habab ɗin. Rungume shi ta yi na kusan minti 3 suna a haka, kana ya zauna yana zame jikin shi daga nata wanda yake jin ta tamkar mahaifiya. Hajiya Raliya ita ce ta zauna gefen shi. Habab ɗin Adda, wa ya taɓa min kai? Ta yi magana tana riƙo hannunsa biyu. Daga idanun idanunsa ya yi ya sauke akan fuskanta ya ce, "Adda Raliya, mari na fa ta yi." "Wace ce?" Ta tambaya kai tsaye. "Ban san ta ba, amma na sa Kaftin Mu'awiya ya binciko min 'yar gidan matsiyata talakawa. Ita ce fa ta mare ni a cikin mutane. Adda, ki taimake ni ki fidda mun da mafita. Zan kashe ta wallahi, sai gawanta ya zama abin kwatance." Nisawa Adda Raliya ta yi a zuciyarta tana cewa, "Alhamdulillah Allah, na gode maka yau da na samu irin macen da nake so Habab ya aura, jarumar mace za ta zo ta kawo ƙarshen wani duk muƙu-muƙu da ake kai kawo a tsawon shekara 20 a cikin gidan nan. Yau ne ranar da za ta ruguza duk wani shiri da suke yi na aura masa Brain. Tabbas komai ya zo ƙarshe." Muskutawa ta yi ta ce, "A'a Habab, ba haka ya dace ba. Ba haka ya dace ba, ka kashe ta ka ja mana magana. Ka ja mana magana ne yanzu ba abin da za a yi, ka aure ta." Wani irin dum ya ji ƙirjin shi ya buga. Cikin sauri ya ɗago idanunsa yana kallon Adda Raliya ya ce, ta ce, "Eh, ka aure ta Habab." Ku Adda kenan, in aure ta in kashe ta, in aure ta ai kashe ta zan yi da duka ɗaya wallahi. Haba Habab, ka bi shawarata, ka san ba zan ɗaura ka akan wani abu mara kyau ba. Ka aure ta da ka kashe ta lokaci guda, ai gwamma ka mata izaya na har tsawon rayuwarta. Kallon Raliya yayi kamin ya girgiza kansa ya gaskata zancenta. Yayi haka ne kuma Adda Raliya, idan na aure ta zan ci gaba da mata izaya har ƙarshen rayuwarta. Sai ta yi nadamar a rayuwarta, sai ta so mutuwarta da aurena, kuma ba zan rabu da ita ba har mutuwa. Da kyau ƙanina, yanzu matsaka mu je wurin Abba na sanar masa da komai. A tare suka fito suka nufi fat ɗin Abban nasu, wato Alhaji Ahmad Mali. Da idanunsu Hajiya Luba suka bi su nufar ɓangaren mahaifin nasu. Ke Sibrin, bara na miƙe na ji me kuma za su faɗa masa, don ni sam bana yarda da Raliya ta fi son shi fiye da mu duka. Umma, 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 sauri, umma, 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 sauri na fito na goge gumi. Ta fito tana goge gumin zufan da ke karyo mata don tana fama da wahalar itacen damuna. Cike da mamaki Umma take bin Zainabu da kallo kamin ta ce, "Zainabu, ina za ki je haka? Wannan kayan fa?" "Umma, Suleja na tafi yanzu haka, gidan Nadiya, ko da an zo nema na bana nan." Ta ina, ai baki isa ba wallahi, sai dai kin zauna. Sama'ila yayi magana yana kallon ta haɗe da dasa dariyar iskanci. "Wai Zainabu, lafiya?" Umma ta ƙara tambayar ta cike da mamaki. Sama'ila ya amshe da cewa, "Wani lafiya Umma, ga dai can manyan mutane sun zo wurin Abba a waje. Yanzu ma cewa aka yi na kira Baban Musa ne, wai za a yi magana da shi. Ta je ta ɗauko mana babbar magana da ya fi ƙarfinmu. Ai wallahi babu inda za ki je. Mu abu ne mai sauƙi ne su ce suna cewa wani abu mu miƙa musu ke Baban Musa." Sama'ila yayi magana yana nufar sashin Baban Musa, ya bar Umma da salallami. Ganin haka take cikin Zainabu ya ɗuri ruwa. Katangar maƙotansu ta nufa tana haurawa. Umma na kiranta amma ina, Zainabu tuni ta dira. "Zainabu, Zainabu, Zainabu!" Juyowa Zainabu ta yi a fusace tana kallon tsohuwar matar da ke kwaɗa kiranta sakamakon ganin ta diro mata gida, ta hauro mata ta katanga. "Yanzu har iskancin naki ya kai haurowa ta katanga? Bayan tijarar ki da dukan mana ƴaƴa, yanzu kuma katanga kika koma hauro mana kamar ɓarauniya. Kai Ziza, yi min shiru wallahi, ba ni ba har zuri'a na insha Allahu babu ɓarawo.
Sai ki kalle ni ki ce min ɓarauniya? Lallai wannan shi ake kira cewa kauda ido akan naka ka hango na wani. Har kin mance da ƴarki Asabe da har a masallaci sata take? Ko kin mance bara da aka kama ta ta saci wayar wata mata daga zuwa sallar asham? Ke ni zaki ci wa mutunci? Ni na ce miki ɓarauniya? Baba Ziza ta yi magana tana miƙewa ta nufo inda Zainabu take babu tsoro, ita ko idanunta ƙam na kan 'yar tsohuwar da irin 'yar gayun nan ce a ƙuruciyarta, shi yasa ake kiranta da Ziza. Asabe ce ta fito, budurwa cikakkiya don ta girmi Zainabu. Ke uwar waye kike faɗa mawa wannan magana? Ubanki ne, ubanki na ma satar waya? Ni zaki min sharri? Uwarki na faɗa mawa, Zainabu ta yi magana tana ƙare masu kallo dukansu. Sai kuma ta kwashe da dariyar iskanci ta ƙiyanci, kana ta ce, ai kowa ya san halinki ya san kuma halina. Zainabu Abu bata sharri in dan tsage gaskiya ne ba ni ba mina mina ku zo wurin Zainabu, idan kuma ƙarya na yi ga mahaifiyarki nan ai. Nufo ta Asabe ta yi da ice tana yo kanta. Ziza ta riƙe Zainabu, wato ta buge ta, ta bugi banza kenan. Sun manta da Zainabu ƙarfin Zainabu kamar shira ne. Ha ha ha, Zainabu ta yi magana a sari tana jan ƙofa itacen za ta buga mata, aiko tana ja nan ta jawo Ziza ta yo gabanta. Asabe ko da ta zo nufo idanunta a rufe ta buga mawa za ta buga Zainabu itace, nan ta buga wa Ziza a ƙirji bata sani ba. Wani irin salati Ziza ta saka tana zubewa nan tana nishi a sama sama. Kin ga ɗan yau sai dai ki kashe uwarki ba ni ba. Sakin itacen Asabe ta yi ta nufi inda uwar tata ta nufi uwar nata tana ta yi warwar tana ihu. Dariya Zainabu ta yi tana faɗin, Zainabu ikon, Zainabu ikon Allah. Ai ni babu mai niyyar cutar da ni. Allah bai maida masa aniyarsa ba. Ke sojan banza sojan wofi, akan shi ne zan zo zan gudu na bar gida? Jaraba uban sojojin dukan duniya ma. Su ɗin menene su ɗin banza su ɗin wofi? Gida zan koma, shi ma daidai yake da ni wallahi. Ni fa ba wai gudun shi nake ba ko tsoron shi ba, a'a a'a, abu ɗaya nake tsoro a tare da shi shine wannan gaɓaran jikin nashi da kuma idanun shi da suke firgita ni. Komawa zan yi wallahi, bai san ni ba ne, don da ya san Zainabu kallo na ma ba zai yi ba. Gudun kar na yi masa illa, gida zan koma, babu gidan Nadiya da zan je, don dama ba shiri muke da ita ba, kar na je ta nemi raina min hankali. Asabe ne a zafi tana nufa inda Zainabu take, ita ta manta da babin su ma. Hannunta Zainabu ta ɗaga tana ta wulwulawa haɗi da cewa fawa fawa fawa. Da ƙarfi ta wankewa Asabe sau uku tana sauke mata shi akan fuskanta, wanda a nan take ta tsage wani irin ihu tana dukawa. Asabe, ki barta, ki barta, ki barta, insha Allahu za ta haɗu da daidai ita a gaba. Ziza ta yi magana da ƙyar. Asabe ne ta ɗago da fuskarta da ta ya kumbura, goshinta ya yi tsini. Ki je wallahi sai kin ga waɗannin ki abu, ni kika kira abu? In ba dan na miki cincin a fuska ba wallahi da sai kin sani, da ke sai kin sani yanzu ma. Zainabu ta yi magana tana nufar katangar da ta duro tana haurewa haɗi da komawa. Umma ne har a lokacin a tsaye a gidan, sai Hansai da ta fito tana taya ta aiki. Da idanu dai Hansai ta bi ta saboda ta san wace ce Zainabu da kuma tijararta. Umma ne ta ɗago tana cewa, wai Zainabu, lafiya kike ta ɗauko wa kanki magana, kike ta ɗauko wa kanki ne da zafi haka kike gudu? Shiru Zainabu ta yi tana tunanin, kawai sai ta ce soja take tsoro. Ina ai Zainabu, kar ki ba da mata mana, ta yi magana a zuciyarta ta wane kuma Ummi ni zai wane kuma Umma ni Zainabu ba ta tsoron kowa sai Allah, sai Allahnta.
Numfashi Umma ta ja tana sauƙewa kamin ta ci gaba da aikinta, tana jiran isowar Malam Auwalu ta ji lafiya dai ko. Ɗaki Zainabu ta nufa wanda a lokacin har yamma ta yi sosai. Tsawon awa tana cikin tana ciki kana gari ya rufe tana fitowa haɗe da ɗaukar buta ta ɗauro alwala a sallah ta ne tana ta addu'a tana cikin kanta tana cewa, ya Allah na roƙe ka, Allah ka raba ni da mai idon Yahudawan nan, ko a Islamiyya neman tsari ake da su a littattafan Musulunci, Allah ka sa ba zan ƙara ganin shi a rayuwata ba. Shafa addu'ar ta tana miƙewa. Umma ko har lokacin mamaki take, yau Zainabu ne da addu'a. Tuwon dare ta ci tana komawa haɗe da zama fira da suka saba da ummanta, amma yau kam ita kaɗai ke abunta. Ana kiran sallar isha'i ne Zainabu ta yi sallah tana nufar gadon Umma da take kwanciya da daddare. A nan Zainabu ta farka babu iyaka saboda mafarkin Habbab da ta rintsa idanunta take ganin irin wanda ta masa suna da mai idon Yahudawa. Firgita ta dinga yi ne Umma ta rungume ta tana ta mata addu'o'i haka har asuba tukunna, sannan bacci mai nauyi awon gaba da ita. Wallahi Allah na rantse kai Hajiya Luba, wannan rantsuwa fa da girman ki kike wannan rantsuwa ta yara, ko yaro yake yi ai abinki masa faɗa ne. Alhaji Amadu ke magana cike da muryarsa ta girma yana dakatar da Hajiya Luba da rantse-rantsen da take yi. Ai ko ka ji riɓe me na ce maka, ko zan yadda Habbab ya auri wata ɗiya in dai ba Sabrin ba, in kuma an matsa sai dai a haɗa duka. Ai na ɗauka Habbab zai so Sabrin ko don irin zafin son da take mashi. Idan ba a duba matsayin Sabrin a gare ni ba, ni da uwar Sabrin fa uwa ne ɗaya uba ɗaya. Kamin Alhaji Ahmad ya yi magana ne muryar Habbab da ke zaune a saman kafet ya katse su yana ba su amsa da cewa da ba su yi zato ba duka zan aure su. Adda Raliya ta yi magana cike da mamaki. Eh Adda Raliya, a shirya komai da ya kamata, lefe da sauransu. Abba, don Allah kar a saka lokaci mai tsawo. Alhamdulillahi Habbab, na gode maka. Ashe da rabon zan ga Habbab ɗina ina raye yayi hankali da iyalin shi. Masha Allah Raliya. Abba ya kira sunanta cike da jin daɗin maganar Habbab, wanda shi kanshi na ƙasa babu ma abin da yake tunani sai irin izayar da zai mawa Zainabu. Yarinyar nan Zainabu yake ta nanatawa sunanta a ƙwaƙwalwar shi, bai dai ji me suke cewa ba sai tsinkayar muryar Hajiya Raliya sai tana cewa insha Allahu Abba, a gobe zan yanki tikiti na tafi Indiya, kaman za mu fi samun kayan lefe masu kyau da ƙawa a can. To Raliya, Allah ya yi muku albarka. Amin Abba. Ku ba mu wuri za mu yi maganar Hajiya. A tare suka miƙe, hannunta riƙe da na Habbab, suka fice. Daidai lokacin daidai Abba na kiran ƙanin shi wanda suke kira da Baba Ilo. Baba Ilo. Kallon Sabrin Abduraliya da bata yi ba ta wuce ɓangaren Habbab, duk da ranta na mata zafi akan auren Sabrin, amma ɓangare ɗaya yana mata sanyi na yadda da amincewar auren Zainabu da Habbab ɗin yayi. Zama yayi akan sofa, ita ma ta zauna a gefen shi tana ci gaba da rarrashin shi, tana ci gaba da rarrashin ƙanin nata. Sabrin ce ta ƙarasa haƙuri ta shigo ɗakin jikinta a sanye don tsoron Adraliya take, kasancewar ta santa da zafi, ba ta ɗaukar wargi sam, kuma tana jin hayaniyar Hajiya Luba akan cewa ba ta yadda Habbab ya auri wata ɗiya mace bayan ita Sabrin ɗin ba. Ganin ta shigo ya sa Adraliya cike da ɗaure fuska ta miƙe tana shafa kan Habbab ta ce, ni zan koma, sai na dawo. To Adraliya ya ba ta amsa a miskilance, ficewa ya yi. Tsawon lokaci Sabrin na tsaye kamin ta tako inda yake tana zama gefen shi. Hannun shi ta karɓe tana wasa da yatsun shi, hawaye na bin kuncinta, amma kallon ta bai yi ba, bata damu ba don ta san shi sam bai iya ma rarrashin mace ba, bai taɓa ba don bata ma tsammanin ya iya yin hakan ba. Miƙewa yayi ya nufar wani ɗan corridor da ta ga littattafai da kayan coloring da.
Artboard. Da ido ta bi tana hango sa daga inda take zaune. A hankali ta ga ya ɗauki crayons da sauran tarkacensa yana fara zane wanda bata san me yake yi ba.